Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin waɗannan rahotanni naka ne. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurara ka ji yadda waɗannan lamari suke kasancewa a halin yanzu dangane da waɗannan abubuwa da suke shirin faruwa a ƙungiyar AES. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Domin mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shine su ga cewa an daidaita wannan lamari, ma'ana an daidaita tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da wasu sauran ƙasashe waɗanda a yanzu haka suke son hulɗa da ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda babu shakka mai sauraro ka san cewa a halin yanzu wasu da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da yadda waɗannan shugabannin ƙasashen suka haɗe kansu guri ɗaya har suka tashi wannan ƙungiya ta AES. Domin a yanzu haka waɗannan mutanen ƙasashen guda uku a koda yaushe suna godewa wannan ƙungiya, ba don komai ba illa ita ce take kawo abubuwa dangane da ci gaban ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, ko kuma mu ce dangane da batun ƙungiyar AES ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kan kuna lafiya ya kai muku daga ƙasar Benin. Ana sa ran shugaban ƙasar Benin zai yi wa 'yan jarida bayani a yau. Mun gani ya ne za a yi, zai hitan ko kuma wata ƙarya ce daban. Burkina Faso mun gani alhamdulillah bayan ziyarar Yusuf Tuggar, Burkina ta saki sojawan ƙasar Najeriya da ta kama daga ƙasar Mali. Bayan sun gama faɗan su na harkan zinariya, hankalin su ya kwanta, yanzu sun waiwayo ɗan leƙen asirin sojin ƙasar Faransa nan da suka kama, za a kai shi kotu da babban tuhuma. Daga Nijar mun gani gidaje da ake yi ma sojawa da a ƙara sauƙaƙa musu rayuwa da sauran kuma labarun ƙasa. Farko dai Nijar yau ranar 18 ga watan Disamba muke bikin shekara 67 na zaman Nijar jamhuriya. Wannan zancen zuwan mulkin mallaka, tun da tarihin ƙasar mu tarihi ne da dubunnan shekaru da suka wuce na ana zancen tare da zuwan mulkin mallaka. Shekara ta 1958, 1958 shine Nijar aka sa yarjejeniya ta zama ƙasa ce jamhuriya, ta fita daga sunan Faransa nan da ake cewa Afrique Française ko kuma Afrique de l'Ouest Française. Sauran ana yi mana da sunaye tare da mu duka ƙasashen su Mali, su Burkina, duka Afirka ta Yamma Francophone, suna ɗaya gare Faransa take kiran mu. Mahukuntan ma ƙasashen mu nan yawancin su 'yan Faransa ne ko kuma sojawan ƙasanmu ne, amma kuma Faransa ce suka rantse za su kare. Daga 1958 zuwa yau 2025, shekara 67.
Ƙasanmu da arziki, ƙasanmu da mutane masu ilimi, ƙasanmu da matasa, ƙasanmu da komi da komi na ta ci gaba ta zama cikin ƙasashe manya a cikin Afirka da ma duniya. Amma dai kun gani yanzu yadda halin ƙasanmu take. Muke fatan cewa yanzu dai mun fara tahiyan samun 'yancin kai na kirki, mu zama jamhuriya ce mai ɗaukan lamarin tafiyan ƙasa na kanta, don ya zamanto cewa shekarun nan da muka share na wahala yanzu su dawo cikin shekaru ne na bunƙasa arziki, na zaman lafiya, na walwala, da mu ma yanzu mu rayu a ƙasarmu, mu ci amfanin arzikinmu. Muna yi ma kanmu kenan bikin shekara 67 da zaman Nijar jamhuriya. Idan mun je labarin Burkina Faso da Nigeria, mun gani jiya bayan zuwan Ambassador Yusuf Tuggar, ministan harkokin wajen Najeriya, da babban tawaga, ya ba da uzuri da sunan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, suka ba shugaban ƙasar Burkina Faso haƙuri na shigan jirgin Najeriya ba tare da izini ba a sararin samarin Burkina Faso. Sai muka waye gari muka gani cewa Burkina Faso, kamar dama yadda muka yi tsammani, sun saki sojawa guda 11 nan gaba ɗayansu na Najeriya. Ta yanzu ana magana ma sojawa nan sun isa gida cikin iyalansu. A nan dole mu jinjina ma diplomasiya mai kyau da Nigeria ta nuna a nan, na cewa duk da da farko sun yi laifin neman su karyata abun, amma daga baya suka gane kuskurensu, aka aika babban tawaga ta je ta ba da haƙuri. Kuma haka su ma Burkina Faso da ƙasashen AES, mu jinjina musu na cewa gashi nan da aka zo aka ba da haƙuri, daman ba wani faɗa bane, ba wata gaba bace, zancen tsaro ne na cewa ko da wane ne ban mu bari amma wani ya zo ya taɓa mana harkokin tsaron mu, musamman ma mun san alakan Bola Tinubu Ahmadu da ƙasar Faransa, shi yasa Burkina ta kama wannan jirgin da mutanen. Yanzu nan ga sunan da aka zo aka bada haƙuri. Burkina ita ma ta nuna ma duniya na cewa a wurin diplomasiya bata da matsala da kowa, aka saki sojawa suka tafi. A cikin rahotanni duka da suka hito ba a yi maganan jirgin ba. Ba mu bari amma wani ya zo ya taɓa mana harkokin tsaron mu, musamman ma mun san alakan Bola Tinubu Ahmadu da ƙasar Faransa, shi yasa Burkina ta kama wannan jirgin da mutanen. Yanzu nan ga sunan da aka zo aka bada haƙuri. Burkina ita ma ta nuna ma duniya na cewa a wurin diplomasiya bata da matsala da kowa, aka saki sojawa suka tafi. A cikin rahotanni duka da suka hito ba a yi maganan jirgin ba, an sake shi ko ba a sake shi ba. Yawanci dai kam jirgin nan yana hannun Burkina Faso har yanzu, ta yi sun kama shi da wasu abubuwa masu gaskiya haɗari wanda abun sai ya kai nesa. Amma zancen mutane dai, zancen lafiya, sojawan Najeriya shikenan an sake su su je su zamna. Zancen jirgin nan an maganta shi daga baya tsakanin su hukumomi. Daga Burkina Faso sai mu faɗa ƙasar Mali. Idan kuna tuni a August 3 da ya huce, Mali an so a yi wani juyin mulki, an tada tarzoma inda aka kama har manyan sojawan ƙasar Mali ma da wasu farar hula, sannan kuma da wasu Turawa. A cikin Turawan nan akwai wani wanda colonel ne ma na sojin ƙasar Faransa, wanda kuma yana aiki a cikin ambasin Faransa a Mali, yana harkokin leƙen asiri. Sojin Faransa nan yanzu shikenan Mali ta kai shi kotu, ana mishi kuma babbar tuhuma mai haɗari, ita ce na cewa amma tallafa da tada ta'addanci a cikin Mali, sannan kuma na haɗa baki don a zo a tada tarzoma a juya mulki a cikin Mali. Wannan ita ce tuhuman da ta yi kowace girma a cikin dai Mali bayan amma cin amanan ƙasa, tunda shi ba ɗan ƙasa bane ba za a ce ya ci amanan ƙasa, amma ya zo ya haɗa baki da mutane wanda suka ci amanan ƙasa. Tuhuma suka yi mishi da yawa kuma an kai shi kotu. A Afirka ta Yamma, musamman ma kuma Afirka ta Francophone, a ce yau ƙasa ta kama ɗan Faransa tana hukunta shi a cikin ƙasanta, abu ne mu dai a tarihi ma ba mu gani ba. Wannan abun yana nuna da cewa a yanzu dai kam tafiyan ƙasashen nan na AES da gaske ne suke yin incin kai kuma ba su ɗaga ma kowa ƙafa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance dangane da batun ƙungiyar AES ɗin da kuma irin abubuwan da suke wakana a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda babu shakka mai sauraro, a yanzu haka kamar yadda ka sani, mutane da yawa suna fitowa su bayyana irin farin cikin da suke ciki ganin yadda waɗannan shugabannin ƙasashen suke haɗe kansu a koda yaushe, duk abin da za su yi tare suke yi. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ba su lambar girmamawa bisa irin al'amuran da suke gabatarwa na yau da kullum. Wanda a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar Ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Dole ka fito ka taimaka wa mutane ba don komai ba illa ganin yadda talakawan ƙasashenka za su yi, wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa daga ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso babban burinsu shine a fito da sababbin kuɗin AES, ba don komai ba illa su fara aiki da shi, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari ba zai taɓa yiwuwa.
Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a kodayaushe babban burinsa shine ya ga cewa wannan ƙungiya ta AES ta ci gaba, haka zalika mutanen cikinta su ma sun samu kulawa iya yadda yake tunani, wanda babu shakka, mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda wannan lamari. A yanzu haka, mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan ƙungiya ta AES? Haka zalika, me kake gani ya kamata a yi a yanzu haka wanda zai kankaro mutuncin ƙasar Najeriya, musamman ma aka ce ƙasar, musamman ma aka ce taron wanda mutane da yawa suke so su san irin abubuwan da shugaban ƙasa zai kawo dangane da wannan lamari, domin kowa yana bayyana irin abubuwan da zai sakamakon yadda wasu da yawa suke bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoto. A yanzu haka, mai sauraro, kai me za ka iya cewa dangane da wannan lamari? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, domin a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da wannan lamari. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan lamarin. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.